Jaririyar da ake wa laƙabi da Baby Nini ko kuma 'yar baiwa. A lokacin da mahaifiyarta ke ɗauke da cikinta, likitoci suka bayyana mata cewa tana ɗauke da jaririya mai kai biyu, wanda hakan ya sa wasu likitocin a wancan lokacin suka bata shawarar zubar da cikin. Amma ta ƙi, a ƙarshe hakan ya sa ta koma wajen ƙwararrun likitoci domin neman mafita, inda a take likitocin suka buƙaci gudanar da tiyatar gaggawa a mahaifarta domin ceto rayuwar jaririyar da ke ciki. An gudanar da tiyatar cikin ƙasa da mintuna 15 zuwa 20, a inda aka ciro jaririyar daga cikin mahaifar tare da cire wani ƙari da ke bayan jaririyar. Bayan gudanar da tiyatar, aka sake mayar da ita cikin mahaifar domin ta ci gaba da girma, ko kuwa na ce ta ci gaba da rayuwa a ciki. A sati na 23 aka sake gudanar da wata tiyata a karo na biyu, inda a nan aka yi nasarar ciro ta cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka yarinyar tana nan ta girma, tana komai yadda ya kamata kamar yadda kowane ƙosasshen yaro zai yi. Wannan lamarin ya faru a yankin arewacin Texas da ke Amurka. Ni ce taku har kullum Sadiqa Umar Mai Malari, nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da ni a koda yaushe.